'Yan aljanna kaɗan ne cikin kaɗan, fa innakum aqallun nas. Amma 'yan wuta fa ko ina su ne, kowane wuri su ne, to kai kuma su suke birge ka. Aka ce ma annabi la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi mata'un qalil. Kada wai yawo da jujuye-juyen arna da kafirai a duniya a gari, fil biladi a gari da kake gani ya ruɗe ka. Ga wancan can ta ci kwalliya ta kona gashi ta fito tana yawo a titi. Ga wancan can ya fito yana yawon shi yadda ya ga dama, ya je gidan giya yadda ya ga dama, ba wata doka akan shi da take aiki ta shari'a ku. Ya ji kiɗan shi yadda ya ga dama. Kowa yana rayuwar shi yadda ya so. Ya ci rabon banki, ya ƙoshi, ya yi arziki da rabon banki. Kai kuma duk addininka ya ce ko ɗai karkai waɗannan. To aka ce la yaghurrannaka, kada ya ruɗe ka wanda kaga kafirai suna ta jujjuyawa a duniya. Annabi sallallahu alaihi da ya fi shi matan shi suka kai shi wuya, ya koma wani ɗaki ya ɓuya, sai da na Umar yayyayi ya samu ganin shi, har dai ya samu daga ƙarshe ya gan shi. Yana shiga ɗakin da ya ga yadda ɗakin manzon Allah yake, shi kaɗai ya zauna, kuka ya fashe da shi. Ce ya aka yi? Ya ce ya aka yi annabin Allah a wannan ɗaki? Ya siffanta ɗakin, wani wata jaka a rataye guda ɗaya, sai ɗan tabarman shi da yake ko wurin kwanciyar shi a gefe, sai wani abin shan ruwa kamar randa a can. Shikenan ɗakin manzon Allah sassa. Ya ce ga su Kisra, Kaisar, wannan sarkin Rum, Caesar, gashi can cikin daula, cikin alatu da kaza, kai kana annabin Allah kuma a haka. Annabi sallama ya ce a wannan ne saka kuka? Kai baka gamsu ba su su ci a nan, mu kuma mu ci a can. Amsan da ya bashi kenan. Sannan ya dawo ya zauna gaban annabi sallama ya ce kaga muna Makka matan mu muke da iko da su, amma yanzu mun dawo Madina, muka samu mutanen Madina, matan Madina su suke da iko da mazajen, matan mu suka koya. Wato yana ba manzo Allah sallallahu haƙuri kan abin da matan shi suka bata mai rai har ya kai ga ya kibi haka. Ya mai kalmomi, ya mai kalmomi dan sai da Umar Allah ya bashi baiwan kwantar ma da manzo Allah hankali. A wurare da yawa manzo Allah in ya fushi sai da na Umar ne yake kwantar mai da hankali. In ya so ya zauna ya ce da muna cikin jahiliya, ka zo ka fitar da mu daga irin wannan rayuwa, ka kawo mu cikin wannan haske, muna kaza kai mana kaza, muna kaza kai mana kaza. Kan ya gama sai manzon Allah sassan ya saki jiki. To mahallu shahid shine mafi yawan mutane yadda suke rayuwa bai burge Allah. Kada ya rude ka. In baka fahimci wannan sirrin ba za ka damu, ka zama cikin damuwa a duniya, kuma damuwan da bai amfani. Damuwa ba za ta yalwata ma rayuwa, ba za ta canza ma, ba za ta daga ka, ba za ta yi ma komai ba. Shi yasa mumini kawai ma ya saba da rayuwa da yadda Allah ya ajiye shi kawai, ya huta ya hutar. To haka nan rayuwar mumini take. Yau manzon Allah babu shi. Dudu duk fa tarihin waɗannan mutanen yan shekara 60 zuwa 70 ne fa. Mu kuma nan raguwa abin yake. Don haka mu ma mu ma kaddara irin nasu za mu 60 zuwa 70. Ai ya kusa. Kullu atin qarib, duk abin da aka ce zai zo ya kusa. Yau fa duk wanda ya mutu fa shikenan fa, man mata qamat qiyamatuhu, shikenan kiyamar shi ta tsayu, ba gyara, babu dama ɗaya da za a baka ka zo ka gyara, babu. Shi yasa ka iya daurewa yanzu kai daidai kawai. Amma fa baka isa kai daidai ba sai mutane sun tsangwame ka, sai sun kyamace ka, sai sun maka sharri, sai sun bata ka. Dole haka za ka yi haƙuri. A yau ɓanna ta zamo daidai, daidai ta zamo rashin gaskiya. A yau ba duk wannan jarabawa ce. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Allah Hamza, jiya ran na ake gaya mini wai mutanen ku za su zo, yan hukumar jarabawa da za su zo, suka fusata ma suka ce wannan wace irin muguwar makaranta ce, wai an bar yara ba za a je a taimake su ba, an bar su daga su sai halinsu. Wannan ya zama mugunta. Kaji ka bar yaro ya rubuta jarabawa da kanshi ya zama mugunta. Amma idan ka zo ka bashi amsa, ka koya mai rashawa, to nan kuma ka zama mai kirki. To kaga rayuwa ta kifi. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Shin wanda yake rayuwa a kife fuskan shi a ƙasa shi yafi shiriya, ko wanda yake tafiya kan kafafun shi akan hanya mai kakkiya? Wannan misalin da Allah ya ba mu ya isa tunani. Yanzu marasa gaskiya su suke da bakin magana, su suke da iko, su suke buga ƙirji.
Masu gaskiya kuma su ake ba su tsoro, ake rufe musu baki. To haka rayuwar ta zamo. Sai ka ta ƙoƙari ka zamo cikin yan kaɗan, ka samu kaɗan rarrafa a 60 70 ɗin nan ka shige kabari a rufe ka. Ya fi maka alheri ba. Saboda kwanciyar kabari ya fi 60 da 70 fa. Shekarun cikin kabarin ya fi shekara 60 da 70 da ka yi a kan ƙasa. Shekarun cikin ƙasa ya fi yawa a kan na saman ƙasa. Kullum muna buga misali, yanzu Rasulullah ya yi shekara 60 da wani abu kaɗan. Amma a cikin ƙasan kuma fa yau shekara nawa? Shekara nawa a kabari ko a barzakh misali. Mu ma zo nan kusa, Muhammad bin Abdul Wahab nan baya baya shekara 200, shekara nawa ya a ban ƙasa? To yau shekara 200 a cikin ƙasa. Ko mu ɗauki sai Ibn Taymiyyah shekara 500 a cikin ƙasa, a ban ƙasa shi kuma shekara 60 kawai. Ko mu ɗauki su Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal shekara kusan 1100 suna cikin ƙasa, amma a saman ƙasan shekara 60 kawai. To haka mu ma fa dududu 'yan kwanakin namu kenan 60 zuwa 70, amma maka shiga ƙasa fa sai a yi ta lissafin shekara 100, shekara 200, shekara 300, haka haka. Dan Fodiyo shi ma shekara 200 yanzu cikin ƙasa, amma shekara 60 shi ma yi a ban ƙasa. Duk wannan hayaniyan da ake ta yi da jihadin nan cikin shekara 60 ɗan daman kenan. Sai yasa wani wuri Allah zai ba da amsa, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nazir. Shin ba mu raya ku ba daidai da yadda mai tunani zai yi tunani a cikin wannan ɗan lokacin? Ai an raya mu daidai da yadda mai tunani zai yi tunani mana. Kuma wa ja'akum an-nazir, mai gargaɗi ya zo ya muku gargaɗi. Dan haka ba zo ku fala maliz zalimin min nasir, ku dandana yau ba mai taimakon azzalimi, babu sauran gyara, yau ne ranar gyara. Allah ya ba mu ikon gyara. Nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la